A yau Asabar 30 ga watan Zulqa'ida, hijirar babban jakadan Allah, babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana da shekara 1434, wanda ya dace da 5 ga watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, na da shekaru 2013. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon wannan haɗuwar, wadda a cikinta muke karatun littafin Sunanun Nasa'i al-Mujtaba, ɗaya daga cikin kutubu sita waɗanda littafai ne da duniya ta sani kuma duniya take girmamawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Satin da ya gabata, mun kammala hadisi na uku a cikin wannan littafin mai albarka, hadisin da ke magana akan asuwaki. To, a wannan satin za mu tashi ne hadisi na huɗu, wanda shi ma kan shi yana magana ne akan aswaki kamar hadisi na uku, wanda malam ya tunƙama babi na kan shi cikakken babi. Malam yake cewa babu hal yastakul Imamu bi hadrati ra'iyatihi ko? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب هل يستاك الإمام بحضرة رعيته. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عمرو بن علي حدثنا يحيى وهو ابن سعيد قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثنا حميد بن هلال قال حدثني أبو بردة عن أبي موسى قال: أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الأشعريين، أحدهما عن يميني والآخر عن يساري، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يستاك، فكلاهما سأل الأمل. قلت: والذي بعثك بالحق نبيا ما أطلعان على ما في أنفسهما وما شعرت أنهما يطلبان العمل، فكأني أنظر إلى سواكه تحت شفته قلصت. فقال: إنا لا أو لن نستعين على الأمل من أراده، ولكن اذهب أنت. فبعثه على اليمن. ثم أردفه معاذ بن جبل رضي الله عنهما.
Masha Allah. Malam ya yi taken babi, babu hal yastakul Imamu bi hadrati ra'iyatihi. Babin da ke ba da amsa akan tambayar mai tambaya, hal yastakul Imamu bi hadrati ra'iyatihi. Shin ko shugaba zai iya yin asawaki a gaban waɗanda yake shugabanci? Wannan babin zai amsa wannan tambayar. Shin shugaba zai iya yin asawaki a gaban waɗanda yake shugabanci? Domin ku an san shugaba da yin ɗabi'u da halaye abin koyi ga al'umma ko? Bugu da ƙari, an san shugaba yana ƙoƙarin kare kanshi daga dukkanin wani aiki wanda yake da naƙasu ko kuma aibi ko kuma abin da ya kasance mai zubar da mutunci a gaban al'umma.
To shin aswaki sai an ɓoye a cikin ɗaki ake yin shi? Ko ko shugaba na da damar ya yi aswaki alhalin kasancewar yana cikin dubun dubatar mutane? To shine malam ya kawo hadisi wanda zai karɓa muna wannan tambayar. Ya ce, a khabarana Amr ibn Ali, wani babban malami da ake kira Amr ɗan Ali ya ba mu hadisi. Amr ɗan Ali malami ne daga cikin manyan malaman hadisi waɗanda Imamun Nasa'i ya yi karatu a hannunsu. Ana mishi alkunya da Abu Hafs. Cikakken sunan shi kuma shine Amr ibn Ali bin Baharin bin Kunais Al-Fallas Al-Bahili Al-Basri As-Sairifi. Malaman hadisi sun ce babu shakka wannan malamin amintacce ne game da har da shi sun ba shi A ko A kuma A plus. Yana cikin manyan malamai masu tsananin hadda. Bugu da ƙari hafizi ne, wanda hafizi a yaren malaman hadisi yana nufin mutumin da abin da ya sani a cikin kowace ɗabaƙa ta marwaita ya fi abin da bai sani ba yawa. To wannan malamin siƙatun hafizun, siƙa ne kuma hafizi. Irin wannan sigar ta ta'adil ita ce first class, inda za a suranta ka da surori biyu waɗanda suke nuna zaman ka gwarzo, zaman ka cikakken namiji mai cikakken ilimi, mai cikakkiyar hadda, kuma mai cikakken adalci, inda za a siffanta ka da waɗannan guda biyu. To babu shakka wannan malamin yana daga cikin huffazai kuma siƙoƙi. Ya kasance babu abin da yake jifa ce ya haddace shi. Yana cikin mazaizan da idan sun shiga cikin kasuwa rufe kunnuwansu suke yi, domin kada su hardace dukkanin cinikin da ake yi a cikin kasuwa. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai tun yana ƙanƙanin yaro, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ranshi shekara ta 249 bayan hijira. Ya yi karatu ga manyan malamai irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Bundar, irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, irin su Waqi ibn al-Jarrah, irin su Mu'tamar bin Suleiman da malaman da suke a cikin ɗabaƙarsu. Da ya ƙoshi da hadisi, ya kasance ko dare ko rana babu lokacin da za ka tare shi, ka neme shi hadisi ya tsaya buɗe littafi. Yana da sama ga hadisi 100,000 da ya taskace a cikin ƙwaƙwalwar shi. Sanadan wa matanan, babu abin da ke buwaye shi cikin hadisan nan kowane irin lokaci. Da ya buɗe makaranta, makarantar ta shahara ta yi suna, sai fa manyan ɗaliban musulunci na lokacin suka riƙa tuɗaɗowa suna zuwa makarantar shi domin karatu. Har aka wayi gari ana ganin ɗalibin da bai yi karatu ga Amr ibn Ali ba, to yana da rangwame. Daga cikin ɗaliban da ya karantar akwai Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari, akwai Imamu Muslim, akwai Abu Dawud, akwai Imamu Tirmizi, akwai Imamu Nasa'i, akwai Imamu Ibn Majah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi irin su Abu Zur'a, su Abu Hatim, su Muhammad ibn Jarir, Abdullahi ibn Ahmad da makamantansu duka sun yi karatu ga hannun wannan malamin. Sai ka kwatanta yawan ilimin da ke ga malamin da ke iya karantar da Imamul Bukhari, Amirul Mu'minin fil hadis, Jabalul Hifzi.
Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, wannan malami yana daga cikin manyan malaman musulunci. To, wannan malamin yana cewa haddasana Yahaya wa huwa Ibnu Sa'idin, ya ce Yahaya ya ba mu hadisi, sai a nan bai bambance ba, shin wane Yahaya ne ya ba da wannan hadisin? Sai ce wa huwa Ibnu Sa'idin, wannan Yahaya shine Yahaya ibn Sa'id. Malamai suka lalaba suka ce, to ai Yahaya ibn Sa'id suna da yawa, akwai kusan mutum shida zuwa bakwai waɗanda ake kira Yahaya ibn Sa'id. To wanne ne daga cikinsu Imamun Nasa'i yake nufi a nan? Domin ko babu shakka Imamun Nasa'i ya yi karatu ga malamai kusan uku waɗanda kowannensu sunan shi Yahaya ibn Sa'id. Don haka malamai suka shiga lissafi da bincike-bincike domin su gano wanda ake kira Yahaya ibn Sa'id. Daga cikin waɗanda aka bijiro da su domin gane wanda Imamun Nasa'i ke nufi, akwai wani malami da ake kira Abu Ayyub Yahya ibn Sa'id bin Aban, baban Ayuba, Yahya ɗan Sa'id ɗan Aban, wanda wannan Yahayan babu shakka an haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 114. Ya yi wa fati alhalin kasancewar hijira na da shekara 194. Yana daga cikin ɗabaƙa ta tara ta malamai. Sa'an nan Bukhari har zuwa Ibn Majah sun yi ruwaya ga hannun shi. Kun ga ko shi ana kiran shi Yahya ibn Sa'id ko? Sa'an nan malamai suka lalabo Yahya ibn Sa'id na biyu, wanda ake kira Yahya ibn Sa'id bin Hayyan, wanda shi kuma mutumin ƙasar Kufa ne. Wannan Yahaya, Bukhari har Ibn Majah sun ruwaito hadisai ga hannun shi. Bugu da ƙari yana cikin ɗabaƙa ta shida. Sa'an nan malamai suka zaƙulo Yahaya ibn Sa'id na uku, wanda ake kira Abu Umar Yahaya ibn Sa'id bin al-As al-Qurashi, wanda wannan malamin babu shakka Imamun Nasa'i bai kawo hadisin shi ko ɗaya a cikin sahihi, a cikin sunan nashi ba. Imamul Bukhari ne ya rawaito hadisin shi a littafin shi na Adabul Mufrad, sannan Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na sahih. To cikin kutubu sita gabaki ɗaya Imamu Muslim kaɗai ya yi ruwaya hannun shi, wanda ya samu ka gane cewa ba shi ne Yahya ibn Sa'id da ake nufi a cikin wannan isnadin namu ba. Sa'an nan malamai suka sake lalabawa suka samu Yahya ibn Sa'id bin al-Qattan, Yahya ibn Sa'id bin al-Qattan, wato Yahya dan Sa'id dan Qattan, wanda shi ma babban malami ne daga cikin malaman hadisi. Bukhari har Ibn Majah sun yi ruwaya hannun shi. An haife shi hijira na da shekaru 120, ya bar duniya hijira na da shekaru 198. Bugu da ƙari yana cikin ɗabaƙa ta tara. Malamai suka sake ɗauko wani Yahaya wanda ake kira Yahaya ibn Sa'id al-Attar ad-Dimashqi, wanda shi kuma Bukhari bai yi ruwaya hannun shi ba, haka ma Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah ba wanda ya yi ruwaya ga hannun shi, kuma mutum ne wanda yake da'ifi, marwaici ne da'ifi. Malaman na a littattafansu na kutubu sita ba wanda ya kawo hadisin wannan mutumin. Wannan ya nuna mana kenan ba shi Imamun Nasa'i ke nufi ba.
Bugu da ƙari, malamai suka zo da wani Yahya ibn Sa'id wanda ake yi ma alkunya da Abu Sa'id. Cikakken sunan shi kuma Yahya ibn Sa'id bin Qais al-Qadi, wanda babban malami ne babu shakka. Malamai sun ba shi martaba first class daga cikin martabobi da kuma darajoji na malaman hadisi. Yana da A1 ko mu ce A+, domin malamai sun ce siƙa ne, banda kasancewar shi siƙa kuma hujja, banda kasancewar shi hujja kuma hafiz. Kun ga ya tattara martabobi daban-daban, wanda a haka ya kasance cikin first class cikin malaman hadisi. Wannan malamin ya bar duniya hijira na da shekara 143 ko kuma 144. Bugu da ƙari, daga Bukhari har Ibn Majah sun yi ruwaya ga hannun shi. To ga mu da Yahya ibn Sa'id daban-daban. Shin wanne ne daga cikinsu Imamun Nasa'i yake nufi? Kun ga a nan ne ilmin tarihin maruwaita zai amfane mu. Ilimi na ɗabaƙoƙin maruwaita zai amfane mu. Sanin ɗalibai da almajiran malami kuma zai amfane mu. Domin ko idan muka mai da dubi, muka bi tarihin dukkan waɗannan Yahya ibn Sa'id da na ambata yanzu, tarihi zai nuna muna cewa wannan Yahya ibn Sa'id ba wani ba ne face Yahya ibn Sa'id bin al-Qattan. Tarihi zai tabbatar muna cikin waɗannan Yahaya Yahaya da muke da su, wanda Imamun Nasa'i ke reference, ke nufi da shi a nan gurin, shine Yahaya ibn Sa'id bin al-Qattan. Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Domin ko idan muka duba, za mu ga Amru ɗan Ali ya ruwaito wannan hadisin daga Yahaya ibn Sa'id. To dukkanin waɗannan Yahaya ibn Sa'id, idan ka lalaba cikin ɗalibansu, ba za ka samu Amru bin Ali ba, sai fa Yahaya ibn Sa'id al-Qattan shi ya karantar da Amru ɗan Ali. Tunda shi ɗai ya karantar da Amru ɗan Ali, ashe idan Amru ɗan Ali ya yi ruwa ya ce Yahaya ibn Sa'id, babu wahala za mu iya gane cewa Yahaya ibn Sa'id al-Qattan yake nufi, domin duka sauran Yahaya ibn Sa'id bai yi karatu hannunsu ba. Bugu da ƙari, Yahaya ibn Sa'id, idan muka duba, ya ruwaito wannan hadisin ne daga malamin shi da ake kira Qurratu ibn Khalid. To sai gashi dukkanin Yahaya ibn Sa'id da muka lissafa a nan, babu wanda ya yi karatu ga Qurratu ibn Khalidin face Yahaya ibn Sa'id al-Qattan. Wannan kadai zai isa hujja mu yanke hukunci da cewa babu shakka Yahya ibn Sa'id da Imamun Nasa'i ya ambata a nan yana nufin Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Wannan malami Yahya ibn Sa'id al-Qattan yana daga cikin huffazai waɗanda malamai suka buga matambari na kasancewa ɗaya daga cikin first class na malaman hadisi. Wallahi ya kasance yana shiftar hadisi sama ga 100,000 da ka, haka ma yana shiftar Alƙur'ani da ka, waƙoƙi na luga yana shiftar su ga ka, har malamai suke ganin cewa anya akwai kwatankwacin wannan malamin a ilimi. Imamu Ahmad bin Hanbal, wato Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya ce ni dai Imamu Ahmad da idona da waɗannan idanuwana ban taɓa ganin mutum mai ilimi irin Yahaya ibn Sa'id al-Qattan ba.
Haka ma Ali ibn Madini shi ma ya faɗi haka, ya ce kuma bugu da ƙari babu wani mutum da ya fi shi sanin tarihin mazaizai waɗanda ke ruwaitar hadisi a doron ƙasa. Bundar yake cewa babu shakka a zamanin da Yahya ibn Sa'id ke rayuwa, babu wani mutum da ke shedawa da zai iya buɗe baki ya ce ya yi ilimin shi. Yana daga cikin malaman da turar da duniya ta rasa su bata koma samun kwatankwacinsu ba. Ya yi karatu ga manyan malamai irin su Hisham bin Urwa, irin su Suleiman al-A'mash, irin su Sufyanu Sauri, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, Ata ibn Sa'ib, Shu'ba da waɗanda suke a cikin ɗabaƙarsu. Da ya ƙosa a ilimi sai ya buɗe makaranta inda malamai suka riƙa tuɗaɗuwa suna karatu ga hannun shi, har sai da wasu daga cikin malaman shi suka dawo suka zama ɗaliban shi. Ya yi karatu hannunsu, ya ci gaba da karatu da yake Allah ya yi mishi buɗi a cikin harkar da ta shafi ilimi. Sai ya dawo malaman shi suka zamo ɗaliban shi suna karatu ga hannun shi. Kunga ya yi karatu ga Sufiyanu Sauri, daga baya Sufiyanu Sauri ya dawo ga hannun shi ya yi karatu. Ya yi karatu ga Shu'uba, daga baya Shu'uba ya dawo ya yi karatu ga hannun shi. Da dai malamai da dama waɗanda ya yi karatu hannunsu daga baya suka kasance ɗaliban shi. Bugu da ƙari akwai Mu'tamar, akwai Abdurrahman bin al-Mahdi, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Abubakar ibn Abi Shayba, akwai Abubakar ibn Abi Shayba, akwai Amr ibn Ali, sa'annan akwai Bundar. Dukkanin waɗannan ya karantar da su ɗaliban shi ne. Kun kusan mai karantar da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, ba ƙaramin malami ba ne. To shi ko wannan Yahya ibn Sa'id yana cewa haddathana Qurratu ibn Khalid. Wannan hadisin Qurratu ibn Khalid shi ya karantar da ni shi, shi ya bani wannan hadisin. Malamai suka ce wannan Qurratu ibn Khalid shine Abu Khalid, Qurratu ibn Khalid As-Sadusi Al-Basri, wanda malami ne daga cikin manyan malaman hadisi, wanda an kai an komo an tabbatar da cewa siƙa ne kuma hafizi, siƙatun hafizun, siƙa ne babu shakka wajen ilimi kuma hafizi ne. Kamar yadda na yi bayanin abin da ake nufi da hafiz a cikin yare ko kuma lugata malaman hadisi. Ya yi karatu ga malamai irin su Muhammadu ibn Sirin, irin su Mu'awiyah ibn Qurra, irin su Qatada, irin su Amr bin Dinar, irin su Dhahak da makamantansu. Haka ma ɗalibai da dama sun yi karatu hannun shi, waɗanda daga cikinsu akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, akwai Abdurrahman bin al-Mahdi, akwai Shu'ba bin Hajjaj, wanda Shu'ba ma ya girme ma Qurratu ibn Khalid. Akwai tseren shekaru tsakaninsu, amma kuma ya durƙusa ya karɓi hadisai, ya karɓi ilimi daga hannun Qurratu ibn Khalid. Kun ga wannan isnadin namu, dukkanin mazaizan da muke lissafawa mazaizai ne waɗanda suke siƙoƙi, kuma da yawa daga cikinsu ma suna da first class, martaba first class daga cikin martabobi na malaman hadisi. Shi kuma ya ce haddasana Humaidu ibn Hilal, Humaidu ɗan Hilalin ya bani hadisi. Wane ne Humaid bin Hilal?
Malamai suka ce shine Al-Hafiz Al-Faqih Abu Nasrin Humayd ibn Hilalin Al-Adawi. Kun ga shi ma hafizi ne ko? Sannan masani ne ga al'amarin da ya shafi fiqhu, fitar da hukunci a littafin Allah wato Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan malamin babu shakka hafizi ne, ko malamai sun ce siƙa ne, alim, yana da matuƙar ilimi, wanda ya yi karatu ga hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu daga cikin manyan tabi'ai. Ya yi karatu ga hannun Anas bin Malik, Abdurrahman bin Samura, Abu Qatadatul Ansari, Hisham bin Ammar da kuma Abu Burda bin Abi Musa, wato Abu Burda ɗan ɗan Abu Musa al-Ash'ari. Ya karantar da ɗalibai irin su Hammadu ibn Salama, Ayyubu Sakhtiyani, Shu'bah ibn Hajjaj, Qurratu ibn Khalid da kuma Asim al-Ahwal. Malaman hadisi sun tabbatar da cewa wannan marwaici ne babba mai matuƙar girma, wanda tun daga Bukhari har zuwa Ibn Majah sun yi ruwaya gare shi. Shi kuma ya ce, haddathani Abu Burda an Abi Musa. Abu Burda ya bani wannan hadisin, shi kuma ya karɓo daga baban shi Abu Musa al-Ash'ari. Wanda Abu Burda da Abu Musa ɗin gabaki ɗaya satin da ya gabata mun yi bayani a kansu, matsayinsu na ilimi da sauran bayanai waɗanda suka shafe su, wanda babu buƙatar mu maimaita wannan. Abu Musa al-Ash'ari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce, aqbaltu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, na fuskanto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma'i rajulani min al-ash'ariyyin, alhalin kasancewar tare da ni akwai wasu mazaizai biyu, rajulani, rajulani, mazaizai biyu, min al-ash'ariyin, daga cikin mutanen Ash'ar, waɗanda suka yi hijira tare da shi Abu Musa al-Ash'ari, suka je zuwa ga Najashi, daga baya kuma suka dawo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata tawaga ce ta manyan malamai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma albarka, ya ce suna da ladar hijira biyu. Ba su cikin mutanen Makka waɗanda Annabi ya tura su je wajen Najashi. An fahimci wannan? Amma tare da haka suka bar garinsu, suka yi hijira zuwa ga Najashi, daga baya suka je ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su suna a cikin Afirka, mutanen ƙasar Afirka ne, ko kuma mu ce continent ta Afirka. An fahimci wannan? Ba ainihin mutanen jazira ba ne ko kuma mutanen Asia waɗanda ake samun Larabawa da yawa a cikinsu ba. To Abu Musa al-Ash'ari ya fuskanto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mazaizai biyu daga cikin ash'ariyin, ya ce ahaduhuma an yamini wal akharu an yasari, ɗayansu yana a haguna, ɗaya kuma yana a damana, bi ma'ana sun sanya shi tsakiya. Wannan kuma kwaikwayo ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi bai cewa shine ubangida ya shiga gaba mutane su taso shi baya. Annabi bai taɓa aikata haka ba.
In ma dai ya goga kafaɗa da mutanen da suke tare da shi, ko kuma ma ya sa su gaba yana tafiya a bayansu, domin shi ne shugaba. Idan ya shiga gaba yana ganin halin da waɗanda ke baya ne suke ciki, amma idan ya koma baya yana hangen duk abin da ke faruwa. Abin tsawatawa ya tsawata, abin taimakawa ya taimaka. To Abu Musa al-Ash'ari ya fuskanto Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mazaizai biyu daga cikin ash'ariyin. Yace wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaku, muka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin kasancewar yana yin asawaki. Wannan wawu wawul hal ce, wa halatu kaunihi yastaku, mun tarar da Annabi alhalin kasancewar yana yin asawaki. Fakilahuma sa'ala al'amala, sai ya zamanta dukkanin waɗannan mutanen biyu kowannensu ya roƙi a bashi shugabanci. Shi Abu Musa bai san abin da ya zo da su ba. Suna direwa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na asawaki bai daina ba. Sai wannan ya buɗe baki, ya Rasulallahi, so nake ka ɗauke ni in yi shugabanci a wani gari. Shi ma ɗayan ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin haka ba. Don haka Annabi ya hana musu shugabanci, bai ba su ba. Abu Musa al-Ash'ari shi da bai roƙi shugabancin ba, bai nemi a bashi shugabanci, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damƙa ma shugabanci. Wannan yasa malamai suka ce, haƙiƙa haramun ne mutum ya fito ya ce ina neman shugabanci. Idan muka ɗauka bisa ga asali, haram ne in fito in ce ina son shugabanci kaza. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya nemi shugabanci, aka ɗauki shugabancin aka bashi, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai taimaka miki cikin shugabancin ba, za a bar shi da dabarar kanshi. To sai dai kuma inda yake akwai lalura, kawaye gari kana da ilimi kuma kana da aminci, shugabanci na son ya fada ga hannun wani azzalumi ko hannun wani mai wata mummunar aƙida. Kana tsoron idan shugabanci ya fada hannun shi, babu mamaki ya yi amfani da kujerar shi ta mulki ya kawo ɓarna a cikin ƙasa. In ma azzalumi ne, ya kwashe dukiyoyin talakawa, in kuma mai wata mummunar aƙida ne, ya juyar da aƙidar al'umma, li'annan nasa ala dini malikihim, saboda ko yaushe mutane suna akan addinin shugabanninsu. To a irin wannan yanayin sai ka yi abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi. Ya ce musu, ij'alni ala khaza'inil ard ko? Waton ya kai wannan babban shugaba, ka sanya ni in kasance mai shugabanci, mai tsaro, mai kulawa da taskoki na ƙasa, bi ma'ana wanda ke kulawa da abinci, noma da makamantansu, saboda za a yi fari zuwa gaba. Kun ga idan Annabi Yusuf bai karɓi shugabancin ba, aka baiwa wani wanda ba hafizi ba, ba kuma amin ba, to matsala za ta faru, domin ko zai watsar da abincin, ba zai yi tattali ba. Idan yunwa ta zo, mutane su yi ta mutuwa. To domin ceto rayukan al'umma, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya nemi shugabanci.
Malamai suka ce bisa haka ne wanda ya samu kanshi a irin yanayin da Annabi Yusuf ya samu kanshi, ya halatta ya ce a bashi shugabanci. To sai dai duk da haka mutum ya san da cewa shugabanci ba al'amari ne mai daɗi ba, wallahi fitina ce ga ma'abucin shi, wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa shugabanci, to babu shakka ya haɗa shi da fitina da bala'i mai girma. Domin ko yinin kiyama zai tashi ɗaure cikin sarƙoƙi, in ma adalcin shi ya banye shi, ko kuma zaluncin shi ya ƙara tsuke shi a cikin maruruwan. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mutanen nan uku da Annabi ya ce aljanna kuka take tana jiran mutuwar waɗannan mutanen, kullum kuka take yi, yaushe ne wani zai mutu ya shige ni? To ɗaya fa daga cikinsu. Kun kusan duk wanda aljanna za ta yi kukan ya mutu ya shiga cikinta ba ƙaramin mutum ba ne ko? To sai gashi ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam shugabanci. Annabi ya kuskure ya sa hannun shi ya bugi gaban wannan mutumin saboda girma abin da wannan sahabin ya faɗi. Ya ce, kana da hankali kuwa? Ya ce, innaka rajulun da'ifun, kai mutum ne mai rauni, kada ka sake ka sake neman shugabanci. Shugabancin nan hasara ne da dama da ƙasƙanci a gobe kiyama. Za ka fara shi mutane na ta zarginka, ana faɗin wane ya kwashe dukiya, wane ya yi kaza, sai ka ja ma kanka zargi mai yawa. Idan tafiya ta yi tafiya, sai ka dawo kana da damar ina ma a ce baka yi shugabancin ba. In mutuwa ta zo maka, za ka ji duniya babu kuskuren da ka yi tamkar karɓar shugabanci. Sa'annan idan ka je kiyama, shugabanni za su tashi ƙasƙance, adalcinsu zai farantar da su ko kuma zaluncinsu ya ƙara ƙasƙanta su. Don haka farkon shugabanci zargi ne, sa'annan tsakiyar shi nadama, ƙarshen shi ainihin kiyama wulaƙanci. To sakamakon haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma waɗannan mutanen shugabanci. Shine Abu Musa ya ce, fakilahu ma sa'ala al'amala, kowanne ɗaya daga cikinsu ya roƙi a bashi wani aiki, wato a bashi wani shugabanci. Sai Abu Musa al'ashari ya ce, ƙultu, sai na ce, wallazi ba a saka bil haqqi nabiyyan, ina rantsuwa da wannan wanda ya aiko ka da gaskiya kana annabi, ma atla'ani ala ma fi anfusihima, yace wallahi ba su tsinkayar da ni ba ga abin da ke cikin zukatansu ba, ba su tsinkayar da ni abin da ke cikin zukatansu ba, bi ma'ana ba su faɗa mini abin da suke da niyyar roƙorinka ba ya Rasulallah. Iyaka dai an ce za a je wajen Annabi, shi bai san abin da suke nufi ba, kuma shi ba masanin gaibi ba ne balle ya ga abin da ke cikin zukatansu. Sai da aka zo suka yi irin wannan tambayar ta neman shugabanci, wanda shi Abu Musa al'ashari ya san da cewa haramun ne, kuma ya san da cewa wannan babban laifi ne, Annabi ba zai ji daɗi ba. To shi na nan yake ba da hanzari, ya Rasulallahi, wallahi ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya kana matsayin annabi, ma atla'ani, ba su tsinkayar da ni ba, ba su faɗa mini ba, alama fi anfusihima, akan abin da ke cikin rayukansu. Yace wa ma sha'artu annahuma yatlubani al'amala, Yace kuma ni ban san da cewa za su nemi a ba su wani aiki, wani shugabanci ba. Kun ga ana hanzari ne yake bayarwa ko? Domin ya wanke kanshi. Ta ya ce faka anni anzuru ila siwaqihi, ya ce kamar dai gashi nan ina dubi zuwa ga asawakin annabi. Sau da yawa wani abu ke faruwa gabanka, bayan wasu shekaru idan ka zo ba da labari sai ka riƙa ganin kamar ma ga abin nan gabanka an kawo an aje ko? To a lokacin da yake karantar da wannan hadisin, Abu Musa al-Ash'ari yake faka anni anzuru ila siwakihi, kamar dai gashi nan ma yanzu ina dubi zuwa ga asawakin annabi. Tata shafatihi, suna ƙarƙashin labattan annabi, qalasat, har ma waɗannan labattan na annabi dukkaninsu sun buɗe. An fahimci abin da ake nufi? Idan ka sa wani abu a cikin baki ka buɗe ka ɗage waɗannan laɓata ɗin guda biyu, to sai a ce laɓutan naka qalasat, bi ma'ana sun kumburo kuma sun buɗe. An fahimci abin da nake nufi? Sun kumburo sa'an nan kuma sun buɗe domin shigar asawaki a cikin bakin. Ashe iccen da aka yi asawakin da shi yana da kauri. An fahimci wannan? To a nan kun ga ga Abu Musa al'ashari, ga waɗannan mazaizan guda biyu, ko ba mamaki ya zan akwai wasu tare da annabi, duk da yake hadisin bai ambace su ba, kuma ga annabi na asawaki. Ashe ko ya halatta shugaba ya fito cikin jama'a shi ya riƙa yin asawaki, tunda dai ga annabi sallallahu alaihi wasallam na yi ko? Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna la aulan, wannan shakka ce, in ma annabi ya ce la ko kuma ya yi amfani da lan, waɗanda dukkaninsu korewa suke yi. La ce nafiya ba ainihin nahiya ba. Ya ce inna la aulan nasta'ina alal amali man aradahu. Ya ce ai mu ba mu neman taimako akan wani aiki, akan wani shugabanci ga wanda ya roƙe mu samu wannan shugabancin. Wanda duk ya nemi shugabanci to ba mu amfani da shi, ba mu buƙatar mu ba shi wani shugabanci. Abinda muke so mu zauna mu yi tunani mu samu mutumin kirki wanda ke gudun shugabancin ana biye shi da shi, sai mu naɗa shi. Ga alama wannan mutumin zai zama mafi adalci. Amma mai neman shugabanci akwai alamar ya kasance makwaɗaici, yana so ne ya kai ga shugabanci domin ya samu wata biyan buƙata ta duniya. To shine annabi ya ce la, ko kuma ya amfani da kalmar lan, nasta'ina alal amali, ba mu neman taimako akan aiki ko akan shugabanci, man aradahu, ga duk mutumin da ya yi nufi ko kuma ya so ko kuma ya roƙi a bashi shugabanci. Duk mai neman shugabanci to ba mu bashi shugabancin. Walakin izhab anta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai kai Abu Musa al-Ash'ari, kai da baka roƙi shugabancin ba, ka tahi, mun baka shugabancin. Fa ba'athahu alal Yaman, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi a ainihin garin ko kuma mu ce ƙasar Yaman. Thumma ardafahu Mu'adh ibn Jabal, sa'annan annabi ya goya bayan shi da Mu'adh dan Jabal. Bi ma'ana bancin Abu Musa al-Ash'ari ya tafi, sai kuma aka tura Mu'adh ibn Jabal ya je ya kama mishi aiki. Kun ga wa ya fara zuwa? Abu Musa. Wa ya biyo bayan shi? Mu'adh. Shine Abinda ake nufi da ardafahu, wato ya biyo bayan shi da Mu'azu ɗan Jabal, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. To a wannan hadisin mun fahimci cewa shugaba na iya asawaki gaban al'ummar shi. Bugu da ƙari, asawaki ana yin shi a kowane lokaci, ta yadda ake tarwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana asawaki. Sa'an nan na uku, neman shugabanci haramun ne, ana ba da shugabanci ga wanda bai nema ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma hadisi na biyar.
باب الترغيب في السواك. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا حميد بن مسعدة ومحمد بن عبد الأعلى عن يزيد وهو بن زريع قال حدثني عبد الرحمن بن أبي عتيق قال حدثني أبي قال سمعت عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب.
Masha Allah. Wannan shine hadisi na biyar a cikin wannan littafin mai albarka kuma littafi mai daraja, wanda Imamun Nasa'i ya sanya shi ƙarƙashin babin da yake ya kira babu targibi fi siwaki, wato babin kwaɗaitarwa da yin aswaki. Babu targibi fi siwaki, babin kwaɗaitarwa game da yin aswaki. Yace akhbarana Humayd ibn Mas'ada, malamina wanda ake kira Humayd dan Mas'ada ya ba mu hadisi. Wannan Humayd bin Mas'ada shine Humayd bin Mas'ada bin al-Mubarak. Humayd bin Mas'ada bin al-Mubarak, ana mishi alkunya da Abu Ali. Wasu malamai suka ce a'a, ana mishi alkunya ne da Abul Abbas. Laƙabin shi kuma ana yi mishi laƙabi da garin da yake zaune, bi ma'ana garin da ya buɗe makaranta yake karantarwa, ana kiran shi Albahili, da kuma ƙasar shi ta haifuwa Albasari. Wannan malamin ana karɓar hadisin shi, duk da yake bai cikin mataki na sama na malaman hadisi, to amma kuma hadisan shi wani lokaci sukan iya su kasance sahihai, a wani lokaci kuma su kasance da'ifai, a wani lokaci kuma su kasance hasan, saboda yana da adalci, amma har da tashi tana da ‘yar matsala, tana ɗaya mishi rawa. Bukhari bai ruwaito hadisi ko ɗaya daga gare shi ba, amma Muslim ya ruwaito a cikin mutaba'a. Bugu da ƙari, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah dukkaninsu sun yi ruwaya, ko kuma in ce sun zo da hadisin wannan malamin, wato Humaid ɗan Mas'ada ɗan Mubarak, Abu Ali ko kuma Abul Abbas. To wannan malamin shi kuma ya karɓo daga malamin shi da ake kira Muhammad ɗan Abdul A'la. Wannan Muhammad babu shakka malami ne babba, duk da yake malamai sun soke shi da ƙarancin kiyayewa, bi ma'ana ƙarancin harda, amma idan aka game jarhin da aka yi kan shi da kuma ta'adilin da aka yi mishi, babu shakka wannan zai tabbatu da cewa sika ne.
Saboda koyaushe gabanin a yanke hukunci akan wani namiji daga cikin mazaizan hadisi, sai an bijiro da jarhi da kuma ta'adili. Jarhi a duba, idan babu bayani a ciki, bai bayyanar da dalilin jarhin ba, sai a watsar da shi. Sa'an nan a zo a yi amfani da mathematics na hadisi, bi ma'ana a shiga a tara, a ɗebe, a raba, wanda manyan malamai kaɗai ke iya irin wannan aikin. To idan aka yi haka, sai a fitar da matsayi na ƙarshe, wanda shine Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani ya yi a littafin Taqribut Tahzib. Ya ga Tahzibut Tahzib, idan aka ambaci mutum ɗaya, sai a ce wane ya ce siƙa ne, wane ya ce ba siƙa ba ne, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, a yi ta maganganu ta yadda in ba mai zurfin ilimi ba, babu wanda zai iya sanin idan an tara jarhin da ta'adili menene zai hito, siƙa ne ko ba siƙa ba ne marwaici. Dole sai wanda da ilimin hadisi. To domin ya sauƙaƙa ma ɗalibai iri na da waɗanda suke gabana sosai da kuma irin ku da suke zaune a wannan masallacin, domin a sauƙaƙa muna, sai Alhafiz ya yi amfani da dukkanin fomular da yake amfani da ita, sai ya kama bijirowa da sunan kowane marwaici, sai ya ce siƙa, ko kuma ya ce sadukun, ko kuma ya ce maturukun, ko haka dai yake fitar da hukunci, ya tsayu akan magana ɗaya, kai da ka buɗa ka duba za ka ga matsayin marwaici, in ma ana karɓar hadisin shi, in ma ba a karɓa, kai tsaye za ka gani, bisa ga ya sanya ka cikin saɓanin malamai, wannan ya ce ana karɓa, wancan ya ce ba a karɓa, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Domin so da yawa wani malami ke wuce gona da iri wajen yabon wani, ko kuma ya wuce gona da iri wajen sukan wani. Akwai wani malami wanda ake kira Kasiru bin Abdullahi bin Amr bin Auf, wanda malamin hadisi ne babu shakka, yana da rauni, amma raunin ba mai zurfi sosai ba, wanda idan za ka duba a Takarib za ka ga sigar da aka yi amfani da ita a kai ne tana karantar da cewa ana iya ruwaito hadisin wannan malami a yi itibari. Da'ifi ne kam, amma da'ifancin bai yi zurfi ba. To sai ga Imamu Shafi'i yana suka ga wannan malamin Kasiru ibn Abdullahi, ya ce ai Kasiru rukunun min arkanil kadhib, shi ba ma makaryaci ba ne, rukuni ne daga cikin rukunan ƙarya. Imamun Nasa'i ya ce mata rukun. Haka malamai suka ci gaba da aibanta shi, wanda bayan bincike mai zurfi sai aka gano cewa babu shakka jarhin Imamu Shafi'i da Imamun Nasa'i ya yi tsauri akan wannan bawan Allah. Idan ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, za ka ga malam anan yana cewa wannan mutumin Kasiru, duk da yake an yi suka cikin ruwayoyin shi, amma kuma yana cikin waɗanda ake rubuta hadisansu domin itibari, domin wasu lokuta suka ruwaito hadisi mai kyau, wato hadisi hasan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To shi kuma wannan malamin ya karɓo hadisi daga Yazid, ya ce huwa ibnu Zurai, shine Yazidu ɗan Zurai, wanda malamai suka ce wannan Yazidu ɗin hafizi ne, sa'an nan babban malami ne, jigo ne daga cikin manyan malaman ilimin da ke cikin hadisi, bi ma'ana Yana cikin waɗanda suka iya zaƙula hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje a cikin hadisan shi. Cikakken sunan shi shine Abu Muawiya Yazid bin Zurai al-Basri. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 101, ya bar duniya alhalin hijirar na da shekaru 182. Wato ya shekara 81 kenan a duniya ko? Imamu Ahmad ya ce babu shakka yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi huffazai. Bugu da ƙari, Abu Hatim Arrazi ya ce siƙatun imamun, wannan Yazidu ɗan Zurai siƙa ne kuma shugaba. Bugu da ƙari, Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce ban taɓa ruwaitar hadisi ga wani mutum wanda ya fi Yazidu ɗan Zurai yawan kiyayewa da hadisai, ko mu ce haddace hadisai. Don haka yana daga cikin manyan malaman musulunci. Ya yi karatu ga malamai irin su Ayuba as-Sakhtiyani, irin su Humaidu Tawil, irin su Dawud ibn Abi Hind da sauran malamai irin su Hisham bin Urwa. Bugu da ƙari, ya karantar da ɗalibai irin su Abdurrahman bin al-Mahdi, irin su Musaddad bin Musarhad da Ali ibn al-Madini da waɗanda suke a cikin ɗabaƙarsu. Malami ne hafizi, siƙa kuma hujja. Shi kuma ya karɓa hadisin daga Abdurrahman ɗan Abi Atiq. Wannan Abdurrahman ɗan Abi Atiq shine Abu Atiq, Abdurrahman bin Abdullahi bin Abi Atiq. Malami ne daga cikin manyan malaman musulunci, wanda idan ka ja nasabar shi za ta yi ta tafiya sai ta kai ga Abubakar As-Siddiqul Akbar. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisin shi a cikin littafin Adabul Mufrad, Imamun Nasa'i a cikin littafin shi na Sunan. Kenan gabaki ɗaya cikin kutubu sitta, Imamun Nasa'i kaɗai ya ruwaito hadisin wannan malamin, wato Abdurrahman bin Abdullah bin Abi Atiq. Malamai suka ce wannan malami ana karɓar hadisin shi, amma kuma sai an yi bincike, domin yakan zo da hadisai masu rauni. Sa'an nan wasu malamai kuma sun yi suka game da kasancewa shi siƙa. Don haka ruwayoyin shi sai an tsaya an kwantar da hankali an duba. Idan ba haka ba kuma, babu shakka za a iya samun kuskure. Mai son ƙarin bayani game da wannan marwayacin Abdurrahman ɗan Abdullah ɗan Abi Atiq zai iya samun manyan littattafai kamar Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, mujallar na 5, shafi na 302, littafin Tahzibul Kamal, mujallar na 2, shafi na 799, da littafin Tahzibut Tahzib, mujallar na 6, shafi na 212, da littafin Alkashif na Imamu Zahabi a ainihin mujallar na 2 ko kuma juzu'i na 2, shafi na 171. To wannan Muhammad ɗan Abi Atiq ya karɓi hadisin daga baban shi, ya ce haddasani abi, babana ya bani hadisi. Baban shi shine Abdullahi bin Abi Atiq. Babu shakka babban malami ne, yana daga cikin sigaru tabi'in. Bai da yawan hadisai da ya ruwaito, sai dai malamai sun ce babu shakka yana da zurfin ilimi, abin da ya hana mishi ruwaitar hadisai da yawa kasancewar shi mutum mai tsananin tsantseni, yana gudu ya je karantar da hadisi ya kuskure, yana hangen ka faɗi magana ka jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amari ne mai girma.
Don haka wasu lokuta idan zai karantar da ɗaliban shi, sai ya yi kuka tukun, yana tausayin kanshi, kada ya yi kuskure wajen faɗin wani lafazi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sa'an nan ya yi addu'a, Allah ya ba shi ikon faɗin abin da Annabi ya karantar daidai ba tare da ya ƙara ba ko ba tare da ya rage ba. Sa'an nan sai ya ci gaba da karantar da hadisi. Babu shakka malamai sun ce wannan malamin siƙa ne. To wannan malamin shi kuma ya karɓo daga Abu Burda ko? Ya karɓo wannan hadisin daga Abu Burda. Ya karɓo daga Ummul Mu'minina Aisha ko? Ya karɓo hadisin daga Ummul Mu'minina Aisha, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ‘yar Abubakar As-Siddiq al-Akbar ce, sa'an nan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a cikin matan Annabi an fahimci Annabi ya fi son ta gabaki ɗaya, wanda ba mu ba, duk da kiyoshinta waɗanda suke kishi tare da ita a gidan Annabi sun tabbatar da haka. Domin ko Annabi na cikin rashin lafiya ta wafati, abin mamaki, sai ya riƙa tambayar, gobe ina ɗakin wa a cikinku? Sai a ce kana ɗakin wanci. Jibi fa? Sai a ce kana ɗakin wance. Sa'an nan ɗakin wa? A ce ɗakin wance. So yake ya ji lokacin da yake cikin ɗakin Aisha. To shine matan da suka gane, sai kowace su ta ce ta yafe nata girki, bi ma'ana ta yafe tata rana, a ɗauki Annabi a je da shi ɗakin Aisha. Kun ga duk da su su yi saranda ko? Aka je da shi ɗakin Aisha, a nan ɗakin Aisha, Aisha na rungume da kan Annabi, yana tsakanin wuyanta da kuma ƙirjinta haka, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya cika. Kun ga ashe mace ce mai matuƙar daraja a cikin addini. Bugu da ƙari, akwai abin da Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih. Matan Annabi sun yi mitin cewa fa mun fa hangi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Aisha sama gare mu, don haka mu ba mu aminta ba. A ranar girkin Aisha sai mu riƙa jin kukan kaji da sauran abubuwa na marmari masu daɗi, amma ranar girkin mu ba mu ganin haka. Don haka za mu yi ma Annabi magana. To da yake sahabbai ma da suke tare da Annabi sun fahimci haka, cewa Annabi ya fi son Aisha. Don haka duk wanda zai kawo ma Annabi wata kyauta ko wata dukiya, to yakan kirdadi ranar Aisha. Don haka dukkanin kyaututtukan da ake zo ma Annabi da su sai su kasance a ranar girkin Aisha. Wanda wannan yasa matan da suka ga haka suka yi miti, daga ƙarshe aka tura ɗaya daga cikinsu, ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallahi, matanka suka yi mitin tare da ni kuma suka turo ni domin in faɗa maka ka riƙa yin adalci cikin iyalinka. La haula wala quwwata illa billah. Ku duba ku ga Annabi ne fa ake ce mai yayi adalci. Mun kusan duniya bata taɓa ɗaukar adili kamar Annabi Muhammad ba. Don haka duk yadda ka kai ga kirki, kada ka yi mamakin mace ta jefa maka wata magana mai zafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa. Ya ce, to ai ba mutanen da ke kawo min kyaututtuka a lokacin Aisha ba, ba mutane kaɗai ba, duk da mala'ika Jibrilu bai taɓa zo min da wahayi ina cikin mayafin ɗaya daga cikin ku ba face Aisha.
Ga ta kuma ɗiyar As-Siddiqul Akbar, la haula wala quwwata illa billah. Tana ɗaya daga cikin sahabbai masu yawan ruwayar hadisai. Akwai Abu Huraira wanda aka ce yana da hadisi 5374. Duk da yake wannan adadin bai tabbatu ba, malamai su yi bincike. Sun ce babu shakka lissafin nan da aka yi na 5374 an maimaita wasu hadisai. Ba mamaki hadisi ya hito cikin Bukhari, ya hito cikin Muslim. Hadisi ɗaya ne, amma in an tashi sai a ce na Bukhari ɗaya, na Muslim na biyu. Da za a tace a batta karari, to da hadisan Abu Huraira ba su wuce hadisi 3,848 ba, wanda daga cikinsu Imamu Ahmad ya zo da hadisi 579 ga hannun Abu Huraira. Akwai Abdullahi bin Umar mai hadisi 2630, Anas bin Malik mai hadisi 2288, sai Ummul Mu'minin Aisha mai hadisi 2210, sa'annan Ibnu Abbas mai hadisi 660. To Ummul Mu'minin Aisha tana cikin masu yawaita ruwayar hadisi, kuma tana cikin mutum 20 daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke yawaita yin fatawa, waɗanda sun haɗa da mahaifinta Abubakar As-Siddiq da Umar Al-Faruq da Usman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Salman Al-Farisi, Ummul Mu'minin Aisha, Abu Huraira, Abdullahi ibn Zubair, Zubair bin Al-Awwam. Su 20 ne aka taskace wuri ɗaya, su suka fi kowa yawan fatawoyi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummul Mu'minin Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-siwaku matharatun lil fami, asawaki abin tsalkakewa ne ga baki. Dukkanin wani abu da ake amfani da shi a yi tsalki ana kira ne mathara, kamar yadda ya zo a littafin An-Nihaya fi Garibil Hadis da kuma littafin Sharhul Muhazzab, wato Al-Majmu na Imamun Nawawi, cewa mathara ɗin nan yana nufin na'ura da ake amfani da ita domin tsalkakewa lilfami ga baki, maradatul lirabbi, haka ma mai janyo yarda ga Ubangiji. Wanda yake asawaki Allah maɗaukakin sarki zai yarda da shi, wanda ko a aljanna fa, kamar yadda hadisai suka tabbatar, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye su suna da wata buƙata? Su ce, ya Rasulullahi, ba mu da wata buƙata. Akwai wani jin daɗi da alkhairi wanda ya fi abin da muke ciki a yanzu? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce tabbas akwai wannan. Sai ya ce musu na yarda da ku. Wannan yardar da Allah maɗaukakin sarki ya yi da su, sai su ji cewa ashe ta fi aljanna daɗi. To kun ga asawaki yarda ne daga Ubangiji, bi ma'ana Ubangiji yana yarda da mai yin asawaki. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala anan za mu dakata.